سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا. تحيات أهل الجنان الرضا، فيا رب طيب بها نزلنا. وقال النبي عليه السلام: فأفشوا السلام فذا فضلنا. يسلم صغير على من كبر، فقد أدبانا به ديننا. سلام سلام لأهل السلام، تحية إسلام من ربنا.
سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, wanda ya bar mana aron rayuwa, ya ba mu lafiya, ya kaddara mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Laraba, 7 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1444, wanda ya daidai da 29 ga watan uku, miladiya 2023 in ya inganta. Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi sarkin ƙofar Zazzau, Alhaji Dambo Mai Sa'a. Allah maɗaukakin sarki ya ji ƙanshi ya gafarta masa. Mun taru don ci gaba da sauraren karatun Alkur'ani mai girma tare da yin bayanin abin da Allah ya hore na wasu daga cikin abin da ayoyin suka kunsa na ma'anoni da hukunce-hukunce da darussa da fa'idoji kamar yadda malamai suka rubuta. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu da alkhairi. Muna nan a wannan sura mai tarin albarka, Suratul Baqara. Za mu tashi aya ta nawa? 276. Bismillah alaramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يمحق الله الربا ويربي الصدقات. والله لا يحب كل كفار أثيم.
Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da bayani bayan mun ji yadda Allah ya yi barazana ga masu yin ta'amuli da riba a hada-hadarsu da harkokinsu a dukiyarsu. Allah ya ce su ranar tashin alkiyama ba sa tasowa su fito daga kaburburansu sai kamar yadda wanda shaidanu aljannu suka make shi suka buge shi yake tashi. Hakan ya faru da su ne saboda sun ce kasuwanci, cinikayya ai kamar riba ce ita ma. Allah ya ce to Allah ya halasta kasuwanci, cinikayya Allah ya halasta ta, Allah kuma ya haramta riba. Duk wanda wa'azi da tunatarwa suka zo masa sai ya ji wa'azin Ya ɗauki tunatarwar ya kuma hannu daga ta'amuli da riba, to lallai abin da ya gabata na tara dukiya a harkar riba, in dai ta riga ta shigo hannu, wannan Allah Maɗaukakin sarki ya yafe masa. Ma wanda ya sake komawa harkar riba bayan an yi mishi nasiha da wa'azi, an yi mai gargaɗi da tunatarwa, yanzu ya san hukuncin, ya koma yana ci gaba saboda ya toni garɗi, ya ji daɗin hakan, to waɗannan su ne ‘yan wuta, kuma za su dawwama a cikin wutan. Mun ji gwargwadon abin da malamai suka faɗa a tafsirin wannan ayar. Sai Allah ya ci gaba da cewa yamhaqullahu riba. Allah mabuwayi da ɗaukaka yana kwashe, yana rusa riba, wa yurbi sadaqat, kuma yana haɓaka sadakoki. Wallahu la yuhibbu kulla kafarin asim. Lalle Allah Maɗaukakin sarki baya ƙaunar dukkan mutumin da yake kaffar ne, mai yawan butulci ne, mai yawan kafircewa Allah Maɗaukakin sarki ne akan ni'imomin da ya masa, asim, sannan kuma mai yawan aikata zunubai ne da sabon Allah. A nan wurin babban malamin tafsiri Siddiq Hassan Khan, Allah ji kanshi da rahama, a cikin tafsirin Fathul Bayan fi Maqasidil Qur'an yake cewa da Allah madaukakin sarki ya ce yamhaqullahu riba, abin da Allah yake nufi shine dukkan dukiyar da mai ita ya tara ta ta hanyar riba, to Allah yana kwashewa dukiyar albarka a nan gidan duniya. Ko da ko dukiyar ta taru tana da yawa, babu abin da zai rage a hannun mai dukiyar na wani abin a zo a gani na fa'ida da moriya da amfani, wanda yake fa'ida da moriya da amfani ne na hakika. Wasu kuma suka ce a'a, Allah Maɗaukakin sarki yana maganar zai kwashe albarkar da ke cikin riba ne a gidan lahira, ba a nan gidan duniya ba. Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce la yaqbalu Allahu minhu sadaqatan wala hajjan wala jihadan wala sila. Duk wanda yake ta'amuli da riba, to Allah ba zai karɓi dukkan wata sadaka da mai harkar riba zai bayar ba. Sannan idan yayi aikin hajji da kuɗin da aka tara ta ta hanyar riba, Allah baya so, ba zai karɓa ba. Idan ma ya kashe dukiyar wurin jihadi fi sabilillahi, Allah ba zai karɓa ba. Idan ya kashe dukiyar wurin sadar da zumunci da sadar da dukkan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya umarni ya ce a sadar da ita, Allah Maɗaukakin sarki ba zai karɓa ba. Allah ya tsare mu. Shine yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Da Allah ya ce yurbi sadaqat, Siddiq Hassan Khan ya ce abin da ake nufi yaziduha wa yusammiruha, yaziduha wa yusmiruha wa yusammiruha. Allah yana ƙara dukiyar da ake fitar, ake ba da sadaka daga cikinta, yana kuma haɓaka ta, yana bunƙasa ta. Dukkan dukiyar da ake fitar da zakka a ciki, dukkan dukiyar da ake bayar da sadaka a cikinta, to Allah Maɗaukakin sarki shi kuma ya yi alkawarin sai ya bunƙasa ta, ya yi alkawarin sai ya haɓaka ta, ya yi alkawarin sai ya ƙara ta ninkin ba ninkin. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce abubuwa guda uku ni zan rantse muku a kansu. Daga cikin abubuwan nan guda uku ya ce ma sadaka, ma sadaka, ai ma naqasat, ma naqasa malum min sadaqa. Dukiya ba ta taba tawaya ta ragu saboda ana yin sadaka a cikinta. A'a, dukkan dukiyar da ake yin sadaka a cikinta, ko da a ƙidayen ɗaya, biyu, uku, an ga cewa da 10 ce, yanzu ta dawo takwas tunda an cire biyu, haka ne? To wannan baya nuna cewa ta ragu.
Waye zai gane cewa bata ragu ba? Sai mai imani da gaske, shine zai ga tasirin rashin raguwar nata a fili. Amma wanda yake da tantama da shakka da tababa a kai, to shi duk abin da aka gaya mishi ba ma zai yadda ba. Shi zai riƙa ganin ta ragu ne, don haka ba zai ci gaba da bayar da sadaka ba. An gane jama'a? Amma idan mun yi imani da Allah cikakken imani, muka ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rantse ya ce dukiya ba ta tawaya ko ta ragu saboda an fitar da sadaka a cikinta, mun san cewa wannan dukiyar da ake fitar da sadaka daga cikinta ba za ta ragu ba. Idan ku ka yarda ba za ta ragu ba, to idan ka bayar kuma sai ka sha mamaki. Irin abin da kake tsammanin ka yi da ita kafin ka bayar, idan ka bayar sai Allah ya ƙara wa dukiyar albarka, kai abin da ya wuce haka. Yanzu dukiyar ta ragu ne ko ta ƙaru? Eh, ta ƙaru. Misali, kai ɗan kasuwa ne, kana zuwa saro kaya, kana da jari na miliyan 3, sai aka kawo wani mare lafiya ko wata mare lafiya tana buƙatar taimako irin na gaggawa wanda za a ceci rayuwarta, ana neman fi sabilillahi. Aka ce abin da za a bayar a yi mata aiki ₦300,000. Kai kuma kana da jarin nawa? Eh, miliyan 3. Sai ka ce yanzu kayan da nike tsammanin in saro fa na miliyan 2.5 ne, gashi kuma yanzu ana neman miliyan ai 300,000. Yanzu abin da zai rage min kawai nawa kenan? 200. Ka ce kai, tana buƙatar taimako kuma Allah ba zai taɓar da ni ba, ka ɗauki 300,000 ka bayar. Ba ruwan Allah, sai ka je Kano kayo sayayyan dukkan abin da za ka sayo, sannan ka dawo gida da rarar miliyan 1. Zai yiwu ko ba zai yiwu ba? Yana yiwuwa ko baya yiwuwa? Wallahi yana faruwa. Mun gane? Shine wayurbi sadaqat. Allah yana haɓaka sadaka, yana bunƙasa ta. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Wallahu la yuhibbu kulla kafarin asim. Wurin wayurbi sadaqat, cikin malaman tafsiri suka ce bunƙasa sadaka da haɓaka ta iri biyu ne. Akwai bunƙasa ta da haɓaka ta a nan gidan duniya, sannan akwai bunƙasa ta da haɓaka ta a gidan lahira. Bunƙasa ta da haɓaka ta a gidan duniya shine idan ka bayar, to Allah zai sa maka albarka a cikin rayuwarka da dukiyarka. Haka Allah ya gaya wa Annabi: khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum wallahu sami'un alim. Ka riƙa karɓan sadakoki daga dukiyansu, su riƙa fitar da zakka kana karɓa kai kuma. Idan kai haka, tutahhiruhum, zaka tsarkake su, wa tuzakkihim biha, sannan zaka tsaftace su gaba ɗaya da wannan sadaka da kake karɓa daga dukiyarsu. Wa salli alaihim, sannan ka riƙa yi musu addu'a, inna salataka sakanun lahum, lalle addu'ar da kake musu kwanciyar hankali ne, natsuwa ne da zaman lafiya a gare su. Wallahu sami'un alim, Allah kuma yana ji, kuma Allah madaukakin sarki masani ne. A gidan duniya Allah ya yi maka alkawari idan ka bayar zai baka. Yace man zallazi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu adhafan kathira wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. Mun muto wannan ayar a baya a wannan sura. Wa zai baiwa Allah rance mai kyau, fayudha'ifahu lahu adhafan kathira, sai Allah ya rubanya masa riɓi mai yawan gaske na irin abin da ya bayar ɗin. Wallahu yaqbidu wa yabsutu, Allah shi ke faɗaɗa dukiyar ya bunƙasa ta, kuma shi ke riƙewa ya ƙuntata ta ga wanda ya ga dama. Don haka a gidan duniya idan ka bayar, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya lamunce maka ba za ka yi talauci ba.
Wani mai ba da sadaka ne kuka ga yayi talauci? To me talauci? Eh? Rashin mene? Eh? Rashin mene? Eh? Na? Rashin wadatar zuci shine talauci. Mun gane kuwa? Idan Allah ya sa maka kana'a da wadata a zuciyarka, to kai ba matalauci ba ne ta wannan fuskar. Sai ka ga wanda yake da rubi ribi ribi da yawa na abin da kai kake da shi baya iya yin ƙurum ya abin da kai zaka iya yi. An gane? Sai ka ga wanda yake da ninkin baninkin na abin da kai kake da shi, amma yana rayuwa cikin matsi da kunci, ko ba haka ba jama'a? Saboda me? Yana jin tsoron ya taba ta ƙare. Haka ne? Ya samu ya ɗinka riga mai kyau ba zai iya ba, ya gina gida mai kyau ba zai iya ba, ya hau mota mai kyau ba zai iya ba, ya ci abinci, ya ci nama, ya ci ganda da farfesu ba zai iya ba. Kai ko ba ka da abin da ake tsammani ɗin, an gane? Amma in naira 5,000 ka samu, sai kai sadaka da 500, 500 kuma a sai tsire a je a ci da iyali. Ya kake gani? Wani kuma yana da 50,000 ba zai iya ba da 500 ɗin sadaka ba. Haka ne? To wanda duk yake ba da sadaka fi sabilillahi, Allah yakan sa mishi kana'a a zuciyarsa, wanda shine ainihin wadata. Allah ya datar da mu. A gidan duniya dai Allah ba zai barka ka taɓe ba, ba za ka kunyata ba. A gidan lahira kuma Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana, idan ka bayar da sadaka fi sabilillahi, to Allah zai biya ka da ninkin ba ninkin irin shi har sau 700 ko ma fiye da haka. Masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim. Mun gane wannan jama'a? Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Wallahu la yuhibbu kulla kaffarin asim. Allah baya ƙaunar dukkan mai yawan kafircewa Allah, mai yawan aikata zunubai da sabon Allah. Malam Usaimin a nan yake cewa lallai idan Allah madaukakin sarki ya kore soyayyarsa daga wani, to hakan yana nuna kishiyar soyayyar Allah ita ce ta sauka akan wannan wanda Allah ya kore masa soyayyar tasa. Mun gane jama'a? An gane mecece kishiyar soyayya? Kiyayya. In Allah ya ce wallahu la yuhibbu kulla kafarin asim, kenan mafhumin wannan ayar wallahu yakrahu kulla kafarin asim. Allah yana kin dukkan mai yawan butulci, mai yawan kafircewa Allah, mai yawan aikata ayyuka na zunubai da sabon Allah. Allah yana kin wannan. An gane jama'a? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. In an ce kafar, malamai suka ce ana nufin kasirul kufri, mai yawaita aikin kafirci, aw azimul kufri, ko kuma mai yin babban kafirci. An gane? Asim shi kuma ana nufin asim, shine mai yawan aikata sabo. Allah ya datar da mu. A ƙarƙashin wannan ayar akwai darussa da fa'idoji. Malam Usaimin ya ce fa'ida ta farko da za a samu, mahaƙun riba, ya ce riba, laƙumewar da riba take wa dukiya, tarwatsa ta da la'anta ta da lalata ta da take. Ina World Trade Center ɗin nan da ake da shi, da me aka gina wurin? Mun san World Trade Center Eh, cibiyar kasuwanci ta duniya a ina yake? Eh, na'am, America. Me ya faru da shi 'yan shekarun da suka gabata? Eh, na'am, ya ruguje. Wannan ruguje wanda ya yi, wasu ƙasashen sun durƙushe a sanadiyan wannan ko ba su durƙushe ba? Eh, sun durƙushe. Daga cikin bincike da malamai masana suka yi lokacin da wannan ya faru, muna Sudan, wasu suna da malamai international, malamai masu bibiyan siyasar duniya, wanda duk abin da ya faru sai an tashi wasu malamai an ba su lokaci a je a yi research. Sun yi research din, suka ce babu wani abu da za a iya fassara wannan rugujewan da wurin ya yi da irin matsalar da aka samu har aka iya kaiwa ga wurin aka rusa, face sai kawai fushin Allah ne saboda ta'amuli da dukiyar riba da ake yi a wurin. Wallahi duk yadda ake ganin dukiya ta bunƙasa, ta haɓaka, in dai akwai riba a ciki, to lokaci ne. An gane? Lokaci ne. Amma wannan dukiyar sai Allah ya rusa ta. Za mu ji a ayar gaba. Allah ya tsare mu. Mun ji a wannan ayar Allah yana rusa dukkan riba, imma hissan. Malam Usaimin ya ce imma hissan, ko dai rusawa na zahiri da kowa yake ji yake gani. Da wane mai arziki ne, a ga ya koma ya zama cikakken talaka, bai da komai. Yana faruwa, yana faruwa. Wannan hissan kenan. Kar kuma ka ga wani da mai arziki ne ya talauce ka ce riba yake ci. Ni ba haka nake nufi ba. An gane jama'a? Ni ban faɗi wannan ba. Amma dai abin da ke sa mutum ya tsiyace bayan da mai arziki ne, daga ciki akwai sabon Allah a ciki, aikin sabon Allah, wanda ayyukan sabon Allah kuma suna da yawa, wanda riba na ciki, alfasha da almubazzaranci yana ciki, sannan kuma ƙaddarar Allah ma tana ciki. Ya zama duk abin da Allah ya ce a yi kana yi ɗin, kuma Allah ya jarabce ka. Allah zai iya yin hakan? Zai iya? Ƙwarai da gaske. Saboda haka hissan kenan. Idan ka ga mutum da yana da dukiya mai tarin yawa, yana harkar riba ya tsiyace, to ka sani mahaqallahu riba hissan huna. Allah ya rusa ribar ne wannan a zahiri. Kun san akwai hissan akwai ma'anan ko? In an ce hissan me ake nufi? Eh? Na? Zahiri. Me ake nufi da zahiri? Eh? Eh? A bayyane? Ya yake a bayyane din? In an ce hissan shine wanda zaka iya riskan shi da ɗaya daga cikin abubuwan da ake riska da su. Ka ji, ko ka gani, ko ka taɓa, ko ka sunsuna, ko ka ɗanɗana. Alhawasul khamsu kenan. An ce hissan wato abu wanda yake a zahiri ba labari bane. Akwai kuma ma'anan wanda kai ka yarda akwai shi, amma an ce taɓa shi ko sunsuna shi ko la ɗanɗana shi ko ji shi ba za ka iya ba, amma ka yarda akwai shi. Wannan ma'anan kenan. An gane? Arziki hissan ne ko ma'anan ne? Eh? Na'am? Na'am? Hissan ne? Me arzikin? Ku nuna min shi.
Na'am? Na'am? Wannan duk ba su da sunansu? Eh? Suna ƙarƙashin arziki ne, ni to arzikin nake so in gani da suke ƙarƙashin shi. Da Allah nuna min shi. Hissan ne ko ma'anan ne? Kuɗi fa hissan ne. Kuɗi hissan ne, amma arziki fa ma'anan ne. An gane? To lafiya hissan ne ko ma'anan ne? Eh? Na'am? Ma'anan ne. Hankali hissan ce ko ma'anan ce? To daga yanzu idan a karatu muka ji hissan dai mun san me ake nufi da hissan. Idan muka ji ma'anan mun gane me ake nufi da ma'anan, ba sai an riƙa dawowa ana maimaitawa ba. Wannan shine maimaitawa na biyu a tafsirin bana. Na yi bayanin hissan da ma'anan a wasu 'yan kwanaki baya nan kaɗan. Yanzu na sake dawo da shi, na ga kaman kuma dai sai a hankali. To idan karo na uku na dawo da shi na yi tambaya ba a bani ba, to zan sa Alaramma ya samo dorina. Ko ba haka ba, Alaramma? Eh? Allah ya datar da mu. Allah yana rusa dukiyar da ake tara ta ta hanyar riba, ko dai hissan ko ma'anan. An gane? Hissan ɗin mun ga yadda sai mutum ya koma talaka fitik, bai da ko sisi, hissan kenan. Ma'anan kuma ga tarin dukiyar, amma wanda bai da dukiyar ya fi shi kwanciyar hankali da zaman lafiya da more rayuwa. Yanzu wannan a kira shi mai dukiya? A kira shi mai arziki? Me ranar arziki? To ga ta an tara kuma ba biyan buƙatar. Yanzu wannan a kira ta arziki? Eh? Sai dai a ce dukiya tarinta. Amma mutum ya riƙa jin idan ya kwantala kamar yana kwajirar naman jikinsa ne. Idan zai taba ya ji kamar yana taba zuciyarsa ne. Ai fitina kenan ko? Haka ne? Haka ne. Wannan yana daga cikin hanyoyin da Allah madaukakin sarki yake rusa dukiya ma'anan, ko kuma gata da tarin yawa amma Allah ya kwashe albarkar. Abin da ya kamata a ce an yi da ita, Allah ya ƙi yarda a yi da ita. Maimakon a ci, a sha, a yi sutura, a yi kyauta, a yi sadaka, a sada zumunci, a yi ihsani, sai zan ba a yin wannan ɗin. Duk abin da aka buɗe ƙofa, an buɗe ta na aikin alkhairi, na aikin lada ne, sai kaga ana baya-baya. Amma in an kaɗa kuge na a nuna alfahari da isa da ƙasaita, sai ka game, sai ka game ana gaba-gaba. Batsi'an ani ta'ati asra'a lil khana min as-sayli fi majrahu la yataqassamu. Wa inda muradillahi tafna kamayyitin, wa inda muradin nafsi tusdi wa tulhimu. Sai kaga mutum idan aka zo aikin da'a yana da nawa, yana da jinkiri, yana da ja da baya. Amma in aka zo aiki na tabara, to ya fi kowa gaggawa da zafin nama da hanzari da sauri. Kai irin sauri da hanzarin shi ya wuce irin saurin da ruwa yake yi idan ya biyo kwararo an yi ruwan sama, ya yake wucewa? Eh, to shi wancan ya bi wannan. Wa inda muradillahi tafna kamayyitin, idan Allah ya kira sai kaga ya koma yayi lakwas kaman baya nan ya mutu. Wa inda muradin nafsi tusdi wa tulhimu, amma idan bukatuwar rai ta kira, to a nan ne zaka ga an zurfafa tunani, an faɗaɗa bincike dan a samo yadda za a samu mafita a wannan harka ta duniya. Irin wannan sai ka ce babu albarka. Allah ya tsare mu. Fa'ida ta biyu, lallai Allah ya yi gargaɗi game da cin riba, sannan kuma ya toshe Ya yi kira zuwa ga a toshe dukkan wasu ƙofofi na kwaɗayi da ke sanyawa masu ta'amuli da riba su zage dantse su mai da hankali a harkar nan tasu ta riba. Fa'ida ta uku, mun ji Allah Maɗaukakin Sarki yana haɓaka sadakoki, yana bunƙasa su, ya ƙara su, wanda wannan bunƙasawa da ƙarawa, Malam Usaimin ya ce imma an takuna hissiyatan wa imma an takuna ma'anawiyya. Ko dai ya zan bunƙasawa ce hissiya. Me hissiya? Me hissiya? Na zahiri. Me ma'anawiyya? Eh, na'am, na baɗini. Me kuke nufi da na baɗini? Irin wanda in an ce nuna shi ba za ka iya ba, amma kuma akwai shi, kuma kowa ya yarda akwai shi, amma ba wanda zai iya nunawa. Wannan shine na baɗini. Na zahiri kuma da an ce nuna za ka nuna shi. Mun gane? Allah Maɗaukakin Sarki yana haɓaka dukiyar da ake yin sadaka da ita, ko dai haɓakawa ta zahiri ko haɓakawa ta ma'anawiyya, baɗini. Fa in kanat hissiyatan fa bil kamiyya. Idan haɓakawa da bunƙasa ta ne na zahiri, to adadin ne zaka ga yana hawa, yana ƙaruwa, yana bunƙasa, yana hauhawa. Mithla an yunfika asharatan, kamar misalin mutum ya kashe 10,000, fa yukhlifu Allahu alaihi 20, kafin ka ce meye wannan, sai kuma Allah ya kawo mishi 20,000. Yana faruwa wannan ko baya faruwa? Eh, ka kashe 10,000, ba da jimawa ba Allah ya baka 20,000. Yana faruwa? Waye ya taba kashe kuɗi sadaka yayi saboda Allah, a yinin kafin dare Allah ya mayar mai da abin da ya fi wanda ya kashe ɗin? Ka taba yi? Masha Allah. Na kai ma ka taba yi? Sai kuma wa? Kai ma haka? Masha Allah. Sai wa? Eh, na'am, wallahi bai kirguwa, haka yake. To yanzu kowannen mu nan dai ga ne ma ba jiyau bake. An gane? Wallahi yana faruwa, wallahi yana faruwa. Wanda ya faru da su, su sun san yana faruwa. Ina jaddadawa ne, wanda bai faru da su ba su je su yi, su bayar fi sabilillahi, su ga ikon Allah. Ni ko a satin nan, yau muna yaushe? Eh, Laraba. To ko a satin nan ya faru da ni, wallahi yana faruwa. Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu. Wannan fa yukhlifu Allahu alaihi 20. Wa amma al-ma'nawiyya, haɓaka dukiyar ta fuskacin ma'anawiyya, a ɓangaren a batini kenan, fa an yunzila Allahu albarakata fi malihi, sai Allah ya saukar da albarka a dukiyarka. An gane? Wanda ya fi ka tarin dukiyar ya kasa yin abin da kai da baka kai shi ba za ka iya yi. An gane jama'a? Allah ya datar da mu. Fa'ida ta huɗu, ashe ana fuskantar kishiya ne da kishiya. Tun da dai riba ita idan aka tara dukiya ta hanyar ta, Allah yana rusa wannan dukiyar ce. To ita kuma sadaka in aka bayar da ita daga dukiyar halal, sai Allah ya haɓaka dukiyar. Yanzu an yi balance ko ba a yi ba? An yi. Fa'ida ta biyar, akwai wata sifa cikin sifofin Allah, ita ce sifa ta soyayya da ƙauna. Allah ya tabbatar da wannan sifa ga kan kansa, dan ya ce wallahu la yuhibbu kulla kafarin asim. Allah baya ƙaunar dukkan wanda yake mai yawan kafirci da butulcewa Allah ne, kuma Allah baya ƙaunar dukkan wanda yake mai yawan aikata sabo da zunubi ne.
To a nan wurin a ina za mu gane Allah yana yin soyayya? To tunda baya ƙaunar waɗannan, kishiyan waɗannan masu yawan yin imani, masu yawan yin aikin da'a, su kuma Allah yana ƙaunar su kenan ko baya ƙaunar su su ma? Eh? To yanzu Allah yana da sifa ta ƙauna ko baya da ita? Dalili ne a nan wurin har malam yake cewa da wannan ne al'imamu Shafi'i ya kafa hujja ya ce lallai muminai za su ga Allah ranar tashin alkiyama. An gane? Domin Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cewa su kafirai ranar tashin alkiyama za a sa hijabi, za a sa katanga, za a kare su, ba za su ga Allah ba. Sai al'imamu Shafi'i ya ce to wannan yana nuna wanda suka yi imani su kuma wannan katangan ba za a sa shi ya tare su ba kenan. Mun gane jama'a? Domin idan aka tare waɗancan, to inda Allah ya ce kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubuna, waɗannan da aka tare su ba za su ga Allah ba. Al-imamu Shafi'i yake cewa to wannan yana nuna waɗannan alfujjar ne, kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin wama adraka ma sijjin kitabun marqum wailun yawma idhin lil mukaththibin alladhina yukaththibuna bi yawmiddin wama yukaththibu bihi illa kullu mu'tadin asim. Har dai inda Allah ya ce kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Mun gane wannan jama'a? Alfujjar kenan, akwai kuma al-abrar. Haka ne? Idan har alfujjar ba za su ga Allah ba, su kuma al'abrar fa za su ga Allah. Me yasa al-Imam Shafi'i yayi wannan istinbati? Yace wa hadha istidlalun khafiyyun jayyid. Malam Usaimin ya ce wannan wani irin kafa hujja da dalili ne wanda yake a ɓoye, yake a sake, ba kowa ke iya ganewa ba sai wanda yake da zurfin tunani da yalwan ilimi. An gane jama'a? Yace domin tunda Allah ya ce za a tare fujjar ba za su ga Allah ba, idan da su ma abraru ba za su ga Allah ba, to me bambanci? Kuma wani ilimi da karuwa aka samu dan an ce fujjaru ba za su ga Allah ba, tunda abrar su ma ba za su gansu ba? Ya zama lagau kenan, wanda kuma ba lagau a Alqur'ani. Mun gane jama'a? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Wannan sifa ta soyayya Allah ya sifantu da ita, yana ƙaunar wasu mutane cikin bayansa, yana ƙaunar wasu ayyuka cikin ayyuka, yana ƙaunar wasu wurare cikin wuraren da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta a bayan ƙasa. Mun gane wannan jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Malam ya kawo domin wasu za su ce maka, a in ka ce Allah yana soyayya, ka sifanta Allah da mutum, yaya za a yi a ce Allah yana son abu? A'a, to shi ya ce yana so. An gane? Ta ina ya ce yana so? Don ya ce baya ƙaunar waɗancan, yake nuna cewa ashe yana ƙaunar kishiyoyinsu kenan. Haka ne? Shi dukkan wanda yake kaffar ne, asim ne, Allah bai ƙaunarsa. Shi kuma wanda ya zam mai yawan imani ne da kuma tsa'a, wannan shi ma Allah baya ƙaunarsa. Idan ko Allah bai ƙaunar wancan, bai ƙaunar wannan, to me amfanin a faɗa a nan wurin? Mun gane? An gane? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Wannan aƙida ce cikin aƙidu na ahli sunna wal jama'a. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ci gaba da cewa innal ladhina amanu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ya ce innal ladhina amanu wa amilus salihati, Lalle waɗanda suka yi imani da Allah suka kuma riƙa aikata ayyuka nagari, wa aqamus salata, sannan suka riƙa tsayar da sallah, wa atawuz zakata, suka riƙa bayar da zakka, lahum ajruhum inda rabbihim, suna da ladansu a wurin ubangijinsu, wala khawfun alaihim, sannan babu tsoro a tare da su, wala hum yahzanuna, sannan su ba za su yi bakin ciki ba. Allah ka samu a cikin irin waɗannan mutane. Wannan ayar ire-irenta sun gabata da yawa, ina gaba sai mun tsaya akan ta ba ko? Haka ne? Ba sai mun tsaya mun tattake wuri akan ta ba, dan dukkan abin da ya fito a nan ya fito a ayoyi nan baya kurkusa. Sai dai idan akwai abin da za mu buƙata, shine wasu daga cikin irin fa'idoji da Malam Usaimin, Allah ya ji kanshi da rahama, ya fitar a ƙarƙashin tafsirin wannan aya. Daga cikin irin waɗannan fa'idoji, mun ji Allah yana kwaɗaitarwa da kira da zaburarsuwa akan lallai ai imani, dan kuma an yi imani kar a tsaya a iya nan, a riƙa aikata ayyuka na gari, domin ambaton irin ladan da Allah ya tanaji ga masu imani da aiki na gari, wannan dalili ne da yake nuna cewa Allah yana son a yi ne, yana kwaɗaitarwa da zaburarsuwa akan a yi, domin an yi za a samu wancan. An gane jama'a? Fa'ida ta biyu, lallai aiki nagari baya zama aiki nagari sai fa akwai imani. Za mu gane haka. Idan ba imani, duk abin da aka yi ba a kiran shi aiki nagari. An gane? Haka idan ba aiki nagari, imani baya cika, baya haɗuwa, kuma baya tsare mai shi daga barazana na fadawa cikin azabar Allah da ukubarsa. ‘Yan biyu ne ba sa rabuwa, in ka raba su an samu matsala. Ba a imani sai da aiki nagari, sannan babu aiki nagari sai inda imani. Mun gane wannan? Malam ya ce, fa mujarradul imani la yanfa'u al-abda hatta yaquma biwajibihi. Mujarradin yin imani baya amfanar bawa har sai in ya tsayu wurin sauke nauyin wajibi da Allah ya dora a kansa na ayyuka nagari. Ai wajibul iman, abin da imanin yake kira a yi na aikin wajibi, wa huwa al-amalu salih, shine aiki nagari. Allah ya datar da mu. Fa'ida ta uku, lallai shi aiki, kowane irin aiki ne, baya amfanan wanda ya aikin sai idan aikin ya zama nagari ne. Mun gane jama'a? Duk irin aikin da mutum zai yi, in bai zama nagari ba, ba zai amfani mai shi ba. Kuma a ce aiki ya zama nagari, wannan sai ya cika sharuɗa guda biyu ƙwarara. Bayan ya cika sharuɗan, sannan sai ya tsira, ya kuɓuta daga kishiyar waɗannan sharuɗan. Sharaɗi na farko, al-ikhlasu, sai ya zam an yi aikin ne saboda Allah. An tsarkake niyya, an tsarkake zuciya, an yi aikin saboda Allah. Na farko kenan. Sannan sai an kaucewa kishiyar al-ikhlasu, wanda shine kuma shirka. Karka haɗa Allah da kowa a wurin aikin da zaka yi. An gane jama'a? Sharaɗi na biyu, almutaba'atu. Ya zam ka ɗauki salo da samfurin yadda za ka yi aikin daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ka kwaikwaya. Kishiyar mutaba'a ita ce bida'a, sai ka ƙaurace wa bida'a. Yanzu abu nawa ake nema a wurinmu? Hudu kafin aikinmu ya zama nagari. Na farko, ya zama mun tsarkake niyya, mun yi shi don Allah. Na biyu, ya zama babu wani abu na shirka da ya shiga ciki. Na uku, ya zama mun kwaikwayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a aikin. Na huɗu, ya zama babu wani abu na bid'a da muka sako muka shigar a cikin aikin. Idan aiki ya cika waɗannan sharuɗa, To ya zama aiki nagari. An gane? Faman akhlasa lillahi fi shay'in walakinahu ata bi amalin mubtada'in lam yuqbal minhu. Duk wanda ya tsarkake zuciya, ya tsarkake niyyarsa a wani aiki da ya tashi zai yi, yayi aikin ne saboda Allah, amma kuma a tsarin yadda ya aikin sai ya saki layi, ya bar tsarin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ai wannan aiki din, ya zo da wani salo na bid'a, to wannan aikin nasa ba zai karɓu ba a wurin Allah. Mun gane wannan, jama'a? Wa man ata bi amalin mashru'in lakin khalatahu bi shirki lam yuqbal minhu. Dukkan wanda ya zo yayi wani aiki, shar'antaccen aiki, amma ya cakuɗa aikin nasa da shirka da riya, to wannan aiki nasa ma Allah baya so, ba zai karɓa ba. Wa adillatu hadha ma'rufa, dalilai akan wannan suna nan a Alqur'ani da sunna, suna da yawa. Daga ciki Allah madaukakin sarki ya ce: "Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada." Kaga musu ne mutum ne kamar ku, Allah ya yi min wahayi cewa lallai annama ilahukum ilahun wahid, abin bautar ku abin bauta ne guda ɗaya tilo, shi kadai, kar ku haɗa shi da kowa a wurin bauta. Faman kana yarju liqa'a rabbi, wanda yake fatan haɗuwa da ubangijin salami lafiya, falyamal amalan salihan, to yi aiki nagari, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada ya haɗa Allah da kowa a cikin bautar da zai yi wa ubangijin nasa Allah madaukakin sarki. Mun gane? A wurin mutaba'a kuma haka Allah madaukakin sarki ya faɗa: "Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima." Na rantse ba za su zama cikakkun masu imani ba har sai sun naɗa ka a matsayin kai ne mai yanke hukunci a tsakaninsu cikin duk abin da ya faru tsakaninsu. Sannan duk abin da kai umarni ko kai hani ko kai yanke na hukunci, ba za su ji wani kunci ko wata damuwa ba game da karɓansa da bin sa ai aiki da shi. Wa yusallimu taslima, sai sun miƙa wuya, ƙarshen miƙa wuya. An gane, jama'a? Waɗannan wasu ne daga ciki. Hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya ce: "Ana aghna shuraka ani shirki, man amila amalan ashraka fihi ma iya ghairi taraktuhu wa shirka." Allah madaukakin sarki ce ni ne mafi wadatuwar waɗanda za a iya haɗa su a kamfani, waɗanda za a iya haɗa su a wani aiki guda, a haɗa wannan da wancan da wancan aiki guda. Allah ya ce ni na fi kowa wadatuwa barin irin wannan, ba za a yi wannan da ni ba. Man amila amalan, duk wanda ya wani aiki cikin wanda nake so a yi, na ce a yi, ashraka fihi ma iya gairi, amma a aikin da ya yi saboda ni sai ya ɗauko wani ya kara shi tare da ni, ya haɗa shi da ni, ya yi saboda ni, sannan saboda wane, taraktuhu wa shirka, na bar shi da shirkarsa. A wata riwayar, taraktuhu wa sharika, wancan da ya haɗa ni da shi, to na bar shi, na bar ni, na ci girma, na bar ma wancan aikin duka, na bashi, ya je in yana da lada da sakamakon da zai baka ya baka. Yana da shi? Eh, bai da shi. Allah ka tsare mu. Fa'ida ta huɗu, mun ji muhimmancin tsayar da sallah, mun ji muhimmancin bayar da zakka. Dan Allah ya ce wa aqamus salata, sannan ya ce wa atawuz zakata. An gane, jama'a? Fa'ida ta biyar, waɗannan rukuni guda biyu, rukuni na tsayar da sallah da rukuni na bayar da zakka, waɗannan su ne mafiya girman rukunai daga cikin rukunnan musulunci idan ka cira, in ka cire a shahadataini, bayan kalmar shahada, to a rukunnan musulunci babu wanda suka kai sallah da zakka muhimmanci. Mun gane, jama'a? Domin a nan Allah Maɗaukakin sarki su ya ware a cikin rukunnan musulunci, ya ambace su bayan kalmar shahada, bai ambaci sauran ba, ba ambaci azumi ba, ba ambaci aikin hajji ba.
Wasu malaman kuma suka ce abin da Allah ya yi a nan shine sallah ta zamta wakilci ɓangaren ayyuka da ake yin su da gaɓuɓuwan jiki, wanda aikinsu, amfani da ladansu da moriyarsu yana kan wanda ya yi su ne shi shi kaɗai. An gane jama'a? Idan ka cire kalmar shahada, wasu ayyuka ne wanda ake yin su da gaɓuɓuwan jiki, wanda kuma ladan da amfaninsu yana tsayawa ne akan wanda ya aikin. Wasu aiki ne? Akwai sallah, akwai kuma me? Azumi. An gane? Akwai kuma me? Aikin hajji. To yanzu a waɗannan guda ukun su ne ayyuka na gaɓuɓuwa, duk da cewa aikin hajji ɓangare biyu yake ci, amma wanne ya fi fifiko a cikinsu? Sallah ko azumi ko hajji? Eh, sallah. To idan kuma an koma ɓangaren abin da yake akwai kashe dukiya a ciki, da wanne ne da wanne? Da zakka da aikin hajji. To wanne ya fi fifiko a ciki? Aikin hajji kai kadai zaka mora, zakka kuma zaka mora, sannan za a mora. Haka ne? Ta ina kai zaka mora? Allah zai tsarkake dukiyarka, Allah zai haɓaka ta, ya bunƙasa ta a nan gidan duniya, ya sanya albarka a cikinta da rayuwarka da ma gidanka da iyalanka. Sannan idan an koma gidan lahira, to a nan ne ma ainihin walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Mun gane? Dan haka malam ya ce a nan wurin da sallah da zakka. Sallah ɓangaren abin da ya shafi ibadu, ibadat badaniya, zakka kuma abin da ya shafi ibadat maliya. Mun gane jama'a? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Fa'ida ta shida, Allah mai tsarki da ɗaukaka shi ya lamunce ba da ladan wanda ya imani, shi ya lamunce ba da ladar wanda ya aiki nagari, shi ya lamunce ba da ladar wanda ya tsayar da sallah, wanda ya bayar da zakka, domin Allah ya ce lahum ajruhum inda rabbihim. To idan Allah shine mai lamuni, mai damuwarka? Ai yi abinka kawai ka tafi abinka. An gane? Domin wanda ya yi lamuni ɗin sarki ne mawadaci, kuma karimi ne, sannan kuma baya saba alkawari. An gane? Ɗaya daga cikin waɗannan ukun in an samu sai ka ɗan samu shakku, aka ce a'a, ɗinyar makaho ta nuna a hannunsa. Ko wanda ya ce ya lamunce shi zai biya ka, ka dube shi ka gabe da abin da zai biya ka, ka yadda? Za ka yadda? Ce a ayin dai za a biya kawai a biya yanzu. Ko wanda ya lamunce ɗin ya zama yana da shi, amma kuma an san shi marowaci ne, in aka raba a wurin shi kenan ya tashi da kai, ka yadda a tashi? Na uku, ya zam yana da shi ɗin kuma yakan yi kyauta, amma an san shi akwai saba alkawari. In ya ce ya lamunce shi zai biya ka, daga baya ya yi alkawari, za ka yarda? To yanzu wanne ne Allah Maɗaukakin sarki ya sifantu da shi a cikin waɗannan sifofin? Wallahi babu. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Na farko dai Allah mayalwaci ne, mawadaci ne. Ni na rasa ma yadda zan faɗa ne yadda za ku gane. Ko kun gane? Kai, Allah fa shine ya ce ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasaluni fa'ataitu kulla wahidin mas'alata ma naqasa dhalika mimma indi illa kama yanqusu al-mikhyatu idha udkhila al-bahra.
Ce ya ku bayina, da tun daga na farkon ku, ɗan Adam na farko Annabi Adam da aka fara halitta, har zuwa mutum ɗan Adam na ƙarshe da za a haifa, da ɓangaren mutane da ɓangaren aljannu, da farkonsu har na ƙarshe duka a tara su a fili guda, kowa ya roƙi duk iya bukatunsa da yake da su na nan kurkusa da masu gajeren zango da masu dogon zango. Ila mun gane, duk buƙatar da kake da ita duka ka tattaro ta. Injiniya, ya kana da bukatu akalla sun kai nawa? Eh, awa za su da yi ba? Ni dai ba ni da wani buri mai yawa gaskiya, ni ban da buri. Eh, ni buri na bai da yawa gaskiya. Idan a ɓangaren kuɗi ne, ko irin biliyan 200 nan na samu ya ishe. Eh, kar kuma ka ce na ce miliyan, biliyan na ce, biliyan 500, wannan ta ishe ni sai in lallaba. A ɓangaren kuɗi kenan. A ɓangaren lafiya kuma, wai to yaya? To kowa dai ya roƙi duk abin da yake da ita. Na ɗan haska ne don ku gane irin buƙatun. Bayan gaba ɗaya kowa Allah ya biya mishi dukkan bukatansa, duk abin da ya roƙa Allah ya bashi. Allah ya ce ma na ƙasa zalika mimma indi, wannan ba zai taɓa rage wani abu daga dukiyar da nake da ita ba, illa kama yanqusul mikhyatu idza udkhila al-bahra, face sai irin abin da allura take tauyewa kogi idan aka tsilma ta aka zare. Yanzu ɗan kofi ka cika shi da ruwa, ka tsilma allura ka zare, ruwan da ke cikin kofin ya san abin da aka yi? To kogi fa Allah ya ce idan ka saka allura a kogi ka zare, ka kalli wannan allurar ka ga irin iya abin da ta rage na ruwan kogin nan, to shine irin abin da zai ragu a dukiyar Allah in ya biya ma kowa bukatansa, mutum da aljan duka. Yasa na ce ni buƙata ta ba ta da yawa sosai, biliyan 500 a ɓangaren kuɗi, kuna ta dariya. Ni na san wanda zan roƙa. ‘Yan ku ba ku san shi ba, ni na san shi. An gane jama'a? Wannan ba komai ba ne a wajen shi, ku ne kuke ganin ta wani abu. Bahaushe ya ce in za ka roƙi Allah ka roƙe shi da babban masaki, to ni nawa masakin ma kun ga tsaka-tsakiya ne. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. To Allah dai mai mawadaci ne, sannan kuma karimi ne, haka yake badawa. Wa qalatil yahudu yadullahi maghlula ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsuutatan yunfiqu kayfa yasha'u. Allah yana badawa. Yahudawa suka ce wai hannun Allah dungu ce, marowaciyar hannu. Allah ya ce lallai su ne suka tabbata marowata, an dunkule hannayensu, sun fi kowa ruwa. Bal yadahu mabsutatani, kai Allah ba hannu ɗaya yake da shi ba, yana da hannaye ne guda biyu, kuma dukansu a buɗe suke, a sake a shimfiɗe, yunfiqu kaifa yasha'u, yana bayarwa yadda ya ga dama. Yadda zaka gana ka duk dukiyar da ka ga wani da ita fa, sawa'un musulmi ne ko arne ko ba ma guje ko waye, ta Allah ce fa, shi ya bashi. Na'am, kuma a ƙarshe shi zai gaje. An gane jama'a? Allah yana badawa, sannan Allah baya saba alƙawari. To kaga tunda Allah shi yayi wannan lamuni din, mu kiyaye waɗannan ayyuka. Tabbas Wannan sakamakon yana nan a wurin Allah, ba ma sai an gaya mana ba wallahi, tunda Allah dai ya ce lahum ajruhum inda rabbihim, mun yarda mun karɓa. Mu mun san ajri din yaya. Eh, za a biya mu abin da za mu raina? Eh, na taba faɗa a nan, ko a nan duniya ana cewa wai duniya a ida take, ko ba haka ba ne jama'a? Idan ka samu mai express ko mai napep ka tsayar da shi, da Allah za ka kai ni fada, in ya gama kallon ka tsaf, ya ga cewa sai a hankali, sai ce to nawa za ka biya? Ko ba haka ba ne jama'a? Wai sai kun daddale ta ya ji nawa zai samu sannan ya kai ka. Amma ya ganka ɗin nan masha Allah tsaf tsaf, yana tsayawa ya ji wani irin turare boom ya dake shi, ya ce za ka kai ni fada ne, zai ce to ranka daɗi. Eh, ce nawa zan baka? Ai a haba, a'a, ai ba zai gagara ba, hau mu je. Ko ba haka suke yi ba? Eh, wai haka ne ko ba haka ba ne? Wai ba zai gagara ba. Ki tsammanin shi yanzu kuna zuwa fada ka ɗauki 500 ka bashi, amma kuna zuwa fadan nan ta wuce 100 ne? Ta wuce? Eh, a da kenan batta ɗarin dai. Yanzu ya ganka da irin wannan shigar ya ce maka ba matsala, duk abin da Allah ya ci da ni. Kaji wani tawalo na ƙarya, wai duk abin da Allah ya ci da shi. Shi kenan kuna zuwa ka kintata, kana ganin ka kyautata, a iya ba da 80 ma, kai ka ɗauki 100 ka bashi. Zai ce a kuɗinka 150 ne. Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Lallai tunda Allah ya ce lahum ajruhum inda rabbihim, to ladan mu na wurin wanda yake, wallahi ba za mu da na sani ba in mun yi. Allah ya datar da mu. Kuma a wannan ayar akwai abin da ke ishara zuwa ga irin nuna irin girman ladan da Allah zai bamu, domin Allah ya jingina ba da ladan zuwa ga kansa. Wal mudafu ila al-azim yakunu aziman. Duk abin da aka jingina shi zuwa ga mai girma, to shi ma mai girma ne. Haka ne? Duk abin da aka jingina shi zuwa ga mai girma, shi ma mai girma ne. To tunda Allah ya ce lahum ajruhum inda rabbihim, to mu sha kurumin mu kawai, mai aikin kawai, Allah ya taimake mu. Fa'ida ta takwas, waɗanda suka sifantu da waɗannan sifofi guda huɗu, imani, yin aiki nagari, kula da sallah, bayar da zakka, to su fa babu wani tsoro a abin da suke fuskanta a rayuwarsu ta gaba. Sannan ba su da baƙin ciki a irin abin da suka wuce shi suka bar shi a bayansu. Mun gane jama'a? Dan Allah ya ce wala khawfun alaihim wala hum yahzanuna. Ba za su yi tsoro ba. Duk abin da mutane ke tsoro sai su ga su Allah ya amintar da su daga wannan tsoron. Dan ana tsoron talauci ne, sai Allah ya amintar da su. Idan ana tsoron cuta da ciwo ne, sai Allah ya amintar da su. Idan ana tsoron yunwa ne, sai Allah ya kosar da su. Idan ana tsoron tsiraici ne, sai Allah madaukakin sarki ya tufatar da su. Idan ana tsoron kidnappers ne, sai Allah madaukakin sarki ya kai su lafiya ya dawo da su lafiya. Wallahi duk abin da ake tsoro, su ba za su ji wannan tsoron ba. Mu kiyaye waɗannan abubuwa guda huɗu jama'a. Mun gane? Allah ne yayi alkawari bayan ladan da zai bayar akwai kuma ribar kafa, shine wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sannan duk abin da zaka wuce ka tafi ka bari a baya, ba za ka yi abin da daga baya za ka dawo kana da na sani kana bakin cikin jiya ba. Wannan kuma a gidan duniya da gidan lahira. A gidan duniya haka za ka rayu in ka kiyaye waɗannan yadda Allah ya ce a kiyaye su.
Haka ma a gidan lahira haka za ka rayu. Mun gane jama'a? Domin malam ya ce li'annahum fa'alu ma bihil amnu tam, domin sun aikata irin abin da ta wannan hanyar ce kawai ake samun cikakken amnu, aminci cikakke, ta wannan hanyar kawai ake samunsa. Kama ƙala Allah ta'ala, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, ya ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ula'ika lahumul amnu wa hum muhtadun. Waɗanda suka yi imani, cikakken imani kenan, wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba, shirka da kafirci bai shiga cikin imaninsu ba, aikin sabo da kangarewa Allah bai shiga cikin imaninsu ba, ula'ika lahumul amnu, waɗannan suke da cikakken aminci, wahum muhtaduna, kuma su ne shiryayyu. Allah ka samu a cikinsu. Ina ga sai mu kwana a nan. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu alada. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mun, ya nuna mun daidai ɗin a inda yake, taimake ni ya bani ikon gyarawa, ya kuma shafe kuskuren daga zukatan ku, kar ya bar ku ku yi aiki da abin da kuka ji na kuskure daga gare ni. Wallahu ta'ala a'la wa a'lamu. In akwai mai